أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
الباب الثاني في الدية.
Babi na biyu da yake bayani akan lamarin diya.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
An samu daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya ƙara da a gare su.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا أصاب المكاتب حدا.
Idan mukatabi, idan haddi ya sami mukatabi, mukatabi bawa wanda yana ƙarƙashin wani kuma ya nemi a ɗaura masa fansa, ko kuma ko da bai nema ba ɗin aka ɗora masa fansar. Misali, bawa ne shi ƙarƙashin mamallakinsa, to sai ya ce, to ka bani miliyan 1, shi kenan sai ka ‘yantu, sai na ‘yanta ka. To yana cikin wannan wato halin an ɗaura masa fansa, ya fara biyan fansan nan, to kuma sai haddi ya same shi.
أو ورث ميراثا.
Ko kuma ya gaji wani abin da ya gada na daga gado.
يرث على قدر ما عتق منه.
To zai gaji abin da zai gada gwargwadon irin abin da ya ‘yantu daga hannun ubangidansa. An fahimta? Yau da za a ce misalin mukatabin da na ba da misalin cewa an ɗaura masa fansa, zai biya miliyan 1 ya sami ‘yancinsa. Da kuma shi kenan sai ya ba da 500,000. Ya ba da rabi kenan ko? Ya ba da rabi, ana jiran ya biya 500 ya sami ‘yancinsa gaba ɗaya. To kuma shi kenan sai ya samu gado. Sai ya gaji wani. To wanda ya gada ɗin nan sai ya zama ya samu gadon miliyan 1. Can kuma ya biya 500,000. Saura 500 ya sami ‘yanci. Kuma gashi ya samu gado, ya sami miliyan 1. To sai a raba wannan miliyan 1. Shi sai ya ɗauki rabi. Eh? Sannan kuma wanda ya zama ubangidan na nasu wanda bai gama biyansa ba, shi ma sai ya ba shi rabi. Eh, ya ci rabin gado, ubangidansa da bai gama biyansa ba, shi ma sai a ba shi rabin gado. Amma da misalin ya biya miliyan 1 nan, ya zama cikakken mutum mai ‘yanci, to miliyan 1 nan tasa ce. Eh, amma tunda abin da aka ɗora masa zai biya ya samu kansa, rabi aka ɗora masa. Ya biya rabi, bai biya rabi ba. Wannan gadon da ya samu, to shi ma rabi ne nasa, rabi kuma na ubangidansa ne. Sai daga ran da ya biya kuɗi, ya biya kuɗi, ya sami ‘yancinsa gaba ɗaya, to duk abin da ya samu ya zama nasa.
وفي رواية.
A wata riwaya.
قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم في دية المكاتب.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da diyar mukatabi, bawan da aka ɗaura masa fansa.
في دية المكاتب يقتل.
A cikin diyar mukatabi wanda ake kashe shi.
يؤدى ما أدى من كتابته دية الحر.
Eh, ana ba da abin da ya bayar daga wato diyan nan na ɗa wanda yake mai ‘yanci.
وما بقي دية المملوك.
Abin da ya rabu ko ya zama diyan nan na wanda aka mallaka.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan suka rawaito mana wannan.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An kuma samu wannan hadisi daga gare shi, shi kuma ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال: من قتل في أمي.
Fi immiya.
نعم.
Fi immiya.
في إميا. من قتل في إميا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kashe shi a cikin immiya. Me immiya? Maje eh.
في يوم يكون بينهم بالحجارة أو بالسياط
Immiya shine wato wani abin da ya faru a cikin, wato a cikin, me za mu ce masa, rububi ko wani abu haka. Wato kamar mutane su taru a wani guri, a ce a zo a yi jefe-jefe, wanda ya jefi wannan, wanda ya jefi wannan, ko doke-doke, wanda ya daki wannan, wanda ya daki wannan. To a cikin jefe-jefen nan ko a doke-doken nan sai a je a kashe wani. Ko jifa ya zama ya fasa wani ido, ko duka ya zama ya kashe wani. Au bisiyadi, jifa da dutse ko kuma duka da bulala.
وهو خطأ.
To wannan a matsayin kuskure yake. Mutane su haɗu ana ta jefe-jefe, to garin jefe-jefen nan sai wani ya fasa idon wani. To wannan fasa idon da aka yi za a ɗauke shi misalin kamar a matsayin wato hukunci ne, abu ne da aka yi shi na kuskure. Ba za a ɗauke shi a matsayin an yi wato abu na ganganci ba.
وأقله أقل الخطأ.
To diyarsa shine diya ta wato abin da aka yi shi bisa kuskure. Kamar cikin jefe-jefen nan shikenan sai aka fasa idon wani. To idan an tashi hukuncin idon nan, diyar da za a bayar diyar kuskure ce, ba diyar abin da aka yi shi na ganganci ba.
ومن قتل عمدا فهو قول.
Wanda kuma ya zama an kashe shi da gangan, bisa ganganci, to wannan kuma hukunci ne za a yi shi wanda shari'a ta faɗa.
ومن حال دونه فعليه لعنة الله وغضبه.
Wanda ya shiga tsakanin sanin hukuncin abin da aka yi ɗin nan, ya shiga ya babbake, aka kasa gane hukuncin abin da za a yi, to wannan fa ya sani tsino Allah ta tabbata a kansa, fushin Allah ya tabbata a gare shi.
لا يقبل منه صرف ولا عدل.
Allah ba zai karɓi nafilarsa ko farillarsa ba.
عن عمران بن حصين رضي الله عنه.
Shi kuma wannan an karɓo shi daga Sayyidina Imran dan Hussein, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Imran bin Hussein sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai tarin imani kuma mai san Allah, mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato magabata sun adanta wa kansu in aka faɗi sunansa ma sai a yi manzon Allah salati, alaihi salatu wasalam. Saboda wato shi kansa in aka faɗe shi to ana tunawa da ma'aikin Allah, shi kuma ake da an faɗe shi sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ma ake son in ka faɗe shi ya tuna maka manzon Allah, ka yi masa taraddi, ka ce radiyallahu anhu, kuma ka ce sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Yana da girma wurin Allah. Wannan bawan Allah shine wanda ya samu karamar yana ganin mala'iku ƙarara, inda za ka ga abokinka ya zauna ku hira da shi, haka yake ganin mala'iku su gaisa da shi, ya gaisa da su, su miƙa masa hannu su gaisa, assalamu alaikum, su alaikum salamu, su hira da shi, ya hira da su. Kuma ya samu wannan daraja a sanda ya gamu da wata larura, wani wato ƙurji, ƙuraje suka dame shi, ya zama ciwon ya kai masa zafi, zafin ya kai zafi. To bisa ga tsarin likitanci, idan mutum ya sami irin wannan larura a wannan zamani, maganinta shine sakiya. Sakiya, an san ɗan buda ko? Wani ƙarfe ne kamar rodi haka ake zuwa masu wannan maganin sai su saka shi a cikin wuta, sai ya yi jazir, shi kenan sai a ɗaɗara shi akan wannan ciwon. Shi ne sakiya. Ana cewa da ita sakiya da Hausa wato kaiyu, ikitawa idan mutum yi wannan. Kuma ana ce mata lalas. Ilahi, ilahi, ilahi ana alilun kawafi so ya da'i. Wani baitin malam yake faɗa ko? Ni mara lafiya ne, kawafi so ya da'i, wanda yawa kirjinsa sakiya, ya lalas a kirjinsa.
Irin wannan ciwon da zafinsa yake zafi, to sai da ya ga abin ya zama larura, to sai yasa aka kira masa masu wannan sikiyar, sai suke mai sakiya. To da sanda zafin ciwon yake zafi, to shine sai ke ganin waɗannan mala'iku. Sai mala'iku su dinga zuwa gurinsa, suna hira da shi, suna faɗa masa, yana gaya musu. Amma daga sanda ya wannan sakiyar, sai kuma ya daina ganin su, sai suka daina zuwa. Yaya haka? Ce Ubangiji, ina cikin wannan larura, mala'iku suna zuwa guri na, ina ganin su, ina jin daɗi, suna gani na, ina magana da su, suna magana da ni. Kuma yanzu sai na daina ganin. Sai ake masa kimshe, sai aka ce ai saboda wannan sakiyar da kai shi yasa suka daina zuwa, sun daina zuwa. Don dai haka ne Ubangiji, ba zan ƙara sakiyar ba. Ce Ubangiji, na haƙura da zafin ciwon nan, ko zai kashe ni, ba zan ƙara wannan sakiyar ba. To da ya daina yin sakiyar kuma, sai suka sake dawowa. Ne kuma kullum sai yana ganin mala'ikun nan su zo sai ta hira da shi, su gaisa da shi, ya gaisa da su, har Allah ya karɓi ransa, bai ƙara yin sakiyar ba. To wannan shi ke nuna mana cewa ashe ita larurar rashin lafiya, zafin ciwo, wato akwai wani alkhairi kuma tare da shi. Mutum yana shiga cikin larura, ciwo mai zafi, to sai ya daɗa samun kusanci zuwa Allah, sai Allah ya ta kankare masa zunubansa. Shi ne hadisin da yake cewa rashin lafiya yakan lazamci mutum, ba zai gushe ba yana rashin lafiyar nan, ana shafe masa zunubansa, ana kankare masa zunubansa, har rashin lafiya idan ya tsanani, wato jiya ta yi tsanani, sai a waye gari mutum ya zama ya koma kamar sanda mahaifiyarsa ta haife shi. Duk zunubansa Allah ya shafe masa, sai ya tafi a ɗauke ransa a halin Allah ya gafarta masa zunubansa baki ɗaya. To kamar da abin da yake faruwa kenan kan shi sai na Imran ibn Husaini, wannan tsananin ciwo da yake damunsa, to kuma ya zama tsananin ciwon nan kuma ya bashi karama cewa yana ganin mala'iku. Ga ganin mala'iku, ga samun gafarar zunubai. Allah, muna neman laɗufanka. Allah ka daɗafa mana. Allah kada ka jarrabe mu da larura da ba za mu iya mata ba. Ka lallaɓe mu da laɗufanka da karamcinka. Duka wata jarabawa ta ka ba mu da za mu iya, kar ka ba mu abin da ba za mu iya ba. Kar ka jarabe mu da ciwon da ba shi da magani. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbi.
أن غلاما لأناس فقراء قطع أذن غلام لأناس أغنياء.
To shi wannan hadisi, Sayyidina Imran dan Hussein radiyallahu anhu, daga gare shi muka same shi. Yace lallai an samu waɗansu mutane fakirai mabukata, to sai wani ɗansu ƙaramin yaro sai ya je sai ya yanke kunnen wani. Amma waɗannan mutanen da aka je aka yanke musu kunne, ɗansu ya yanke musu kunne, mawadata ne, mawadata ne sosai. Shi kuma yaron ɗan fakire ne, iyayensu ba su da komai. To sai kuma ɗansu ƙaramin yaro sai je ya yanke kunnen wani mutum wanda su kuma danginsu duk masu kuɗi ne.
فأتوا النبي صلى الله عليه وسلم.
To sai iyayen wannan yaro fakirai suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zo su gaya masa cewa ga ɗansu nan ya je ya yi aika-aika, ya je ya yanke kunnen waɗansu mutane, kuma mutanen nan mawadata ne, su kuma fakirai ne, ba su da komai. Irin rayuwar nan da ake cewa na yau da abin da za a kai baki na yau da kyar, na gobe da kyar, irin wani rayuwa suke. Ga ɗansu ya je ya taɓo wasu ta masu kuɗi.
وقالوا يا رسول الله إنا قوم فقراء.
Suka je suka ce ya Rasulullahi, mu mutane ne fakirai, ba mu da komai, amma kuma ga ɗanmu ya je ya yanko kunnen mutane mawadata.
ولم يجعل عليهم شيئا.
Shi kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dubi wannan lamari nasu, ya dubi wannan talauci nasu, ya zama bai dora musu cewa su biya wani abu ba. Ya kamata a ce sun biya diyya, amma sai manzon Allah ya ɗauke musu, bai ce su biya komai ba, su wato usurar wannan fakirin. Me yasa haka?
Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shari'u, shine ƙololuwar mai shari'a. Duk abin da yayi a harkar shari'a to hukunci kenan, ba wato babu daga ƙara, ba wata kotu saboda kotun manzon Allah. Duk abin da yayi Allah ya karɓa, shikenan. Annabi ya hukunci, ba za ka ce ka je ka yi wata kotu ba kuma. Eh, to saboda haka sun kai sai ya ce to shikenan, ya yafewa wannan yaro wanda ya yi wannan aika-aika, ya je ya taɓo gidan masu kuɗi. To dalili na farko za ka ce manzo Allah saboda ya isa ya haka, kuma ko akan waye wannan hukuncin dole ya karɓa ba yadda zai. Dalili na biyu kuma, shi yaron ɗan talakawan da ya je ya yi wannan aka aika, yaron bai kai shekarun balaga ba, bai balaga ba. Yaro kuma muddin ina wato duna sanin bulugi, to ba shari'a a kansa. Yaro ƙarami in ya je abin da ya kamata a yanke masa hannu, in dai bai balaga ba, to ba za a yanke masa hannun ba. Hukuncin ɗaya da mahaukaci, hukuncin alƙalamin shari'a bai hau kansa ba. Eh, saboda haka maza Allah ya ce to sai ku yaƙuri, wannan yaro yaro ne, ba shari'a a kansa. Dama kuma in ma an ce ku biya diyar, ba ku da za ku biya, saboda ku haƙura. Kuma suka karɓa. Eh, magana ta wuce.
رواه أبو داود والنسائي.
Waɗannan hadisai guda biyu, al-Imam Abu Dawuda da kuma al-Imam Nasa'i su suka rawaito shi, suka rawaito su.
نسأل الله الستر والتوفيق.
Muna roƙon Allah ya rufa mana asiri, Allah ya datar da mu a cikin dukkanin al'amuranmu. Amin.
والله أعلم.
Wallahu subhanahu wata'ala shine masani, mu shine maɗaukaki.
دية الجنين غرة.
Wannan babi kuma zai mana bayani akan diyar wato yaro da yake cikin cikin mahaifiyarsa. Diyar ɗa da yake cikin mahaifiyarsa mutum ne. In mutum ya kashe ɗan da yake cikin cikin uwarsa, to lallai sai ya biya diya ta mutum, kamar ya kashe mutum ne. Eh, inda za ka biya diya in ka kashe mace, haka za ka biya diya in ka kashe ɗan da yake cikin cikinta.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى في جنين امرأة من بني لحيان بغرة عبد أو أمة.
Ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci akan ɗan tayi, ɗan jariri da ke cikin cikin mace a cikin ƙabilar wato Banu Lahayana, wata mace ya ƙabilar Banu Lahayana.
بغرة عبد أو أمة.
Ya yi hukunci da an kashe ɗan da yake cikinta, maza Allah ya ce to sai a biya ɗa, a biya diya da bawa ko kuma baiwa.
ثم إن المرأة التي قضى عليها بالغرة توفيت.
Sannan kuma matar da aka yi mata hukunci da cewa za ta biya wannan ɗa, za ta biya wannan bawa, sai kuma ta mutu. Ita ya kamata ta biya diyar abin da ta kashe ɗin, to kuma sai ta mutu.
فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ميراثها لبنيها وزوجها.
Don haka sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai hukuncin cewa to tunda ta mutu, to wannan abin da yake akan ta na diyan nan, to mijinta da 'ya'yanta su haɗu su biya.
وأن العقل على عصبتها الزانية.
Kuma lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cewa diyan nan dai ta tabbata akan magadanta, ita mai laifin wadda ta yi kisan, to haka nan magadanta su haɗu su biya wannan diyar da take kanta.
وأن قال.
Ai har yau an samu daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda ya ce.
اقتتلت امرأتان من هذيل.
Wata ran wasu mata guda biyu na ƙabilar Banu Huzailin suka yaƙi junansu, suka yi kashe sheniya da juna.
فرمت إحداهما الأخرى بحجر فخللتها وما في بطنها.
Sai ɗaya ta jefa ɗaya da dutse, tana jifanta da dutsen nan sai ta kashe matan nan da ɗan da yake cikin cikinta. Mace ce mai ciki, ta kashe ta Da kuma ɗan da yake cikinta.
واختصموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka suka kai ƙara zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقضى أن دية جنينها غرة.
Eh, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta cewa diyar abin da yake cikin cikin nata ɗa, wato bawa ne za a biya, mutum za a biya.
أو وليدة.
Ko kuma baiwa.
وقضى بدية المرأة على عاقلة الزانية.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da diyar wannan mace akan wuyan wato wadda ta yi laifin.
وورثها ولدها ومن معهم.
Eh, kuma Annabi sallama ya gada wa ɗanta da wanda suke tare da shi biyan wannan diya na wannan kisan kai da ta yi.
وقال الحمل بن نابغة الهذلي.
Hamalu ɗan Nabigatul Huzali kuma sai ya tafi yana cewa dangane da wannan hukunci da manzon Allah ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci da cewa an kashe jariri, an kisa, an kashe jariri, manzon Allah ya ce a biya diyar rai akan wannan jariri da aka kashe. To sai wannan Huzali sai tafi yana magana. Eh.
يا رسول الله، كيف أغرم من لا شرب ولا أكل ولا نطق ولا استحل؟
Ce ya Rasulullahi, ya za a ɗora min biyan diya ta ran da na kashe? Na kashe ran mutum wanda bai taɓa sha ba, bai ci ba, bai sha ba, bai yi magana ba, bai ma yi kukan haihuwa ba. Wasa na ce sai na biya diyarsa da ran mutum guda.
ومثل ذلك يضل.
Wai yake gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ai misali irin wannan, in ma an kashe shi kawai ya dallu kawai a baje sai tafi saba halala, shikenan ba sai an biya diya ba, a sare da jininsa. Haka yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إن هذا من إخوان الكهان.
wannan dan uwan bokaye ne. Eh, dan uwan bokaye ne. Ya zan yi hukunci in ce ga abin da za a yi akan kadiya da ta faru, sannan ya zo na ga irin wannan magana? Dan uwan bokaye ne wannan.
من أجل سجعه الذي سجع.
Saboda wannan sajiyan da ya zo na yi, wannan sajiyan da ya zo na yi ya da tabbatar da cewa shi dan uwan bokayen ne. Me sajiyan da ya yi? Saji'i a gurin malaman balaga ina cikin muhassin almuhassinatul lafziyatu, abubuwan da suke kyautata lafazi su sa shi ya zaki ya ba da sha'awa, shine saji'i. Shine ka dinga kawo kalmomi wanda za su dinga karewa da harafi iri ɗaya, iri ɗaya, iri ɗaya. Ai kun ga abin da yake faɗa: kaifa agramu man la shariba wala akala wala nataqa wala istahalla. Eh, shariba, akala, shariba, akala, na daga, istahalla. Zaka ga suna kama da juna. Shariba, akala, shariba, akala, duka wazaninsu ɗaya. Shariba fa'ala, wazaninsa fa'ala. Akala wazaninsa ma fa'ala. Sannan kuma na daga, istahalla, duk wazani ɗaya. In ka ɗauko kuma istahallan nan, za ga ta zo daidai da akala. Akala ta ƙare da lami, istahalla ta ƙare da lami. To saji'i ne, saji'i ne wannan. Kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Ikhlasi: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai suna ƙare da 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 da. Wannan duk saji'i ne. Eh, irin su inna a'tainaka al-kautsar wa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Za ta kare ra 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 ra. To wannan duk saji'i ne wannan. Eh, to irin wannan saji'in da ka zo kana yi, to shi ma ya kama da abin da bokaye ne suke yi. An fahimta? Eh, saboda haka shugaba alaihi salatu wasalam bai janye hukuncinsa ba, ina nakan hukuncinsa. Duk wanda ya kashe jaririn da yake cikin mahaifiyarsa, to sai ya biya diyar bawa ko kuma baiwa.
رواه الخمسة.
Waɗannan hadisai guda biyu marwayata biyar su ne suka rawaito mana su.
دية الأعرابي.
Shi janini, eh? Janini da muka faɗa ko? Aka ce ɗan da yake cikin ciki, ko ka ce ɗan tayi, ɗan da yake cikin ciki. Ana kiransa da janini daga jinna. Aljannatu mai jannatu?
Aljannu ko aljannu, me yasa muke kiran, aka kirawo aljannu da aljannu? Listi tarihi, saboda ɓuyansu da suke ɓuya ba a ganin su. Eh, aljan shi yana ganin ka. Yanzu haka akwai aljanu a nan muna karatu tare da su, so suna kallon mu amma ba ganin su. Eh, duk abin da kake na alkhairi a musulunci, in jama'a sun taru, to aljanu ma suna zuwa. Akwai musulman aljannu wanda yanda kuke sha'awar ku nemi ilimi, su ma haka suke son neman ilimi. Eh, wa kunna ɗara'ika ƙidada, daban-daban ne. Mu inda ka san a cikin mutane akwai baƙadire, eh, akwai batijjani, akwai ɗan wahabiya, su ma haka suke. Duk suna da su. Akwai mutanen kirki, akwai na banza a ciki. To amma kuma sai su zo su yi musharaka da kai abin da kai kana kallon su, amma fa su ba sa ganin ka. To jinnan nan ma'ana janna istatara, abin da ya ɓuya ba a gani shi ake ce masa janna. Wannan ma jannan lailu. Kuma asalin kalmar wato jinnu ma, asalin kalmar an samo ta ne daga albustan, ƙatuwar gona. In ka samu ƙatuwar gona wadda ta tafi kilomita 2 ko 3, wannan mutum da ya shiga ba za a gan shi bai bata a ciki. Ita ce jannatu, jinnu. Ƙatuwar gona da mutum zai shiga ya bata a ciki ba za a gan shi ba, ita ce jinnu. To sai aka ɗauko kalmar ake saka wa aljannu tun da ba a ganin su. To sa shi ma janinu, ɗan da yake cikin mahaifiyarsa ba a ganin sa, to shi ma sai aka samu aka ci masa janinu. Eh, kalma ce ta larabci da ta yawo ta yawo, ta shiga nan, ta shiga can, ta shiga can, ta shiga can. Eh, na'am, amin.
دية الأطراف.
Diya ta gaɓoɓi, diyar gaɓoɓi na ɗan adam, kowace gaba akwai diyarta, ko ta hannu ko ta ƙafa.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Daga Abdullahi bin Abbasin, Allah ya ƙare da a gare su, ɗan da uban.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Shi kuma ya samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
هذه وهذه سواء.
Da wannan da wannan da ɗaya ne. Haka.
يعني الخنصر والإبهام.
Haka yi. Hadhihi wa hadhihi sawa'un. Da wannan ƙaramin ɗan yatsar da wannan babban duk ɗaya ne. Idan da mutum zai je ya gutsire wa wani ƙaramin ɗan yatsa, duk yadda zai biya ta ƙaramin ɗan yatsa, ita zai biya ta babban ɗan yatsa. Eh. Khinsar shine wannan ƙaramin ɗan yatsa. Binsar wannan wanda yake masa. Wusda na tsakiya. Sabbaba wannan. Akan ce mata sabbaba, akan ce mata sabbaha. Ibham shine wannan babban ɗan yatsa. Kowanne akwai sunansa. Kuma sunan na hannu, khinsar na hannu shine khinsar na ƙafa. Binsar na hannu shine binsar na ƙafa. Wusda na hannu shine wusda na ƙafa. Sababa ko sabbaha ta ƙafa ita ce kuma ta hannu. Ibham na hannu shine kuma na ƙafa. Amin.
رواه الخمسة إلا مسلما.
Marwaita biyar suka rawaito banda Imam Muslim.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
في دية الأصابع اليدين والرجلين سواء.
Eh, a cikin diyan nan ta yan yatsun hannaye biyu da na ƙafafuwa guda biyu duk ɗaya ne. Abinda za a biya a diyar ɗan yatsan hannu shi za a biya a diyar ɗan yatsan ƙafa.
10 من الإبل لكل إصبع.
Duk ɗan yatsa ɗaya idan mutum ya je ya datse wa wani, zai ba da raƙumi 10. Duk ɗan yatsa ɗaya raƙumi 10. Eh, ɗan yatsa biyar raƙumi nawa kenan? Raƙuma 50 kenan ko? Eh, ko na ƙafa ko na hannu.
رواه الترمذي وصححه.
Al-Imamu Tirmidhi suka rawaito shi da shi da abokansa.
عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال:
An samu daga Amru ɗan Shu'aibu, daga mahaifinsa, daga kakansa, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce:
كان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم دية الخطأ على أهل القرى
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kimanta diyar mutanen birane wato da dinari 400.
أو عدلها من الورق.
Ko kuma abin da yake daidai da ita ne daga azurfa, tunda su mutanen birane sun fi ta'amuli da dinari ko azurfa. To saboda haka sai manzo Allah ya kimanta kuɗin abin da ya zama shine na raƙuman, to sai a ba da kima su a cikin dinari ko a cikin azurfa. Mutanen birni sun fi ta'amuli da kuɗi, dinari ko azurfa. Na ƙauye kuma sun fi ta'amuli da raƙuma da dabbobi.
ويقومها على أثمان الإبل.
Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kimanta wannan akan kuɗaɗen raƙuma.
فإذا غلت رفع قيمتها.
Duk sanda ya zama wato raƙuma ya zama ƙimar ta ƙaru, to sai a ƙara ƙimar kuɗin.
وإذا رخصت نقص قيمتها.
Idan kuma raƙuman suka yi rahusa, suka yi arha, to sai a daɗa rage sassauto da ƙima.
وبلغت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بين 400 دينار.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kai har sai da ya kai misalin kamar dinari 400.
إلى 800 دينار.
Har zuwa dinari 800.
أو عنها من الورق.
Ko abin da yake daidai da ita na daga azurfa.
8000 درهم.
Shine dinari 800. Wato azurfa da zama ta wato in za ka kimanta zinari da azurfa, to sai ka ninka azurfa sau biyu akan dinari. Idan mun ce dinari 1000, to azurfa 2000 kenan. Kimata.
وقضى على أهل البقر 200 بقرة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci ga ma'abota shanu, wanda su shanu suke da su, to su ba da wato saniya 200.
وعلى أهل الشاء 2000 شاة.
Wanda kuma ya zama su abin da suka mallaka awaki suka mallaka, to su ba da awaki 2000 daidai da kimar saniya 200.
وقال: العقل ميراث بين الورثة القتيل على قرابتهم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita diya gado ne tsakanin magadan wanda aka kashe da wanda suke makusantansu. Inda za a ba da gado haka za a ba da ita in aka taɓa jinin wanda aka taɓa.
وما بقي فللعصبة.
Abinda kuma duk ya ragu, to wannan na magada ne.
وقضى بالأب إذا دفعت الدية كاملة.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci akan hanci sanda aka tumɓuke shi cikakkiyar diya. Mutumin da zai samu wani yanke masa hanci, to zai ba da cikakkiyar diya. Nawa ne cikakkiyar diya? Raƙumi 10. Ku lissafa mana kuɗin raƙumi 10. 'Yan daba da suke yanke hannayen mutane, suke yanke hancin mutane, akwai tarin diya a kansu, miliyoyi ne. Inda za a takura su a matsa sai sun fito da ita. Wanda zai kama wani yanke masa hanci, to raƙumi 10 ne a kansa. Shekaran a wancan karatun ne mun faɗi ƙimar ko? An ce raƙumi akwai na ɗari nawa? Akwai na miliyan 1,200,000, akwai na 800, akwai na 600 ma. Ana masu kamar hawa uku. To idan ma muka ɗauki na tsakiya, yan 800 ɗin na, to 800 so 10 shi ta za ku buga mana, nawa za ta kama? Miliyan 8. Duk ɗan dabar da ya yanke wani hanci a kama shi ya biya miliyan 8. In ya dace ɗan yatsa, to a ƙirga raƙumi, kuɗin raƙumi 5 a matsa shi, sai ya biya. In babu shi, a je a matsa iyayensa su haɗu, sai sun haɗu wannan kuɗin. In ba haka ba, a datse masa nasa abin da ya datse, ko a yanke masa abin da ya yanke. Da fa za a haka sai a zauna lafiya fa. Duk wanda ya sanya za a yi masa, wallahi ba zai yi ba. Amma tun da an san bilis akwai na bayan gida, waɗanda kuma in aka yi abin sai su je su fito da mutum. To shi sa ake ta wannan shakiyancin da ake. Na'am.
وإن دفعت ثندوته فنصف العقل.
Amin. Idan ko sunduwa aka datse, to rabin diya ne. Me sunduwa?
Sanduwar hanci, rabin hanci. Kuma san ina da kafa biyu, to mutum ya je ya tsaga iya rabin hanci mutum ya cire, shine sanduwa. To sai a raba diyar biyu. Raƙumi nawa kenan? Biyar kenan. Ai cikakken hanci 10 ne. Aka raba hanci biyu, to kuma za a ba da biyar. Na'am.
وفي اليد إذا قطعت نصف العقل.
Shi kuma hannu idan aka yanke shi, to shi ma rabin diya ne.
وفي الرجل نصف العقل.
Ita ma ƙafa rabin diya ce.
وفي المأمومة ثلث العقل.
Haka kuma rotsi, in aka yi rotsi sulusin diya ne. Rotsi, mutum ya samu ko ƙarfe kamar wata guduma ko wani dutse ya buga mutum a ka, ya rotsa masa kai, to shi ma rabin diya ne. Za ka kasa raƙumi 10 a kasa kashi uku, nawa zai zama? 10 a kasa da kashi uku. Uku da rabi. To uku da rabi ne za a biya, shi ne diyarsa, diyar rotsi.
وفي المأمومة ثلث العقل.
Ai shi ne.
والجائفة مثل ذلك.
Imamun waɗin muka faɗa ko? In kuma ja'ifa ce, shi ma kamar haka ne. Ja'ifa shi ne wato suka, a caka mutum ko wuƙa ko ƙashi ko wani katako, ya zama sai ya tadda ƙashin mutum, ya fasa fata ya tadda ƙashi, to shi ma sulusun diya ne.
وفي الأصابع في كل إصبع عشر من الإبل.
Su ku ‘yan yatsu, duk ɗan yatsa ɗaya wato za a ba da ushur min al-ibil, ashur min al-ibil, raƙumi 10, duk guda ɗaya.
وفي الأسنان في كل سن خمس من الإبل.
Haka kuma haƙora, duk sanda mutum ya ɓamɓare wani haƙori guda ɗaya, duk haƙori ɗaya raƙumi 5. Duk ɗaya raƙumi 5. Duk haƙori ɗaya mutum ya kama ya ɓantare mutum haƙori da ƙan, ya cire shi da ƙarfin tsiya, to sai ya biya raƙumi 5 akan guda ɗaya. Idan biyu ne, 10 kenan. Idan uku ne nawa? 15. Inda mutum zai cire mutum haƙora nawa ne na ƙasa? 15 ne ko? In dai mutum cikakken mutum, cikakken mutum, ai 30 ne, yana ɗorawa ko? 30 ne daidai ko 31? 32. Cikakken mutum ya balaga ya kai cikakken mutum, to yana da haƙora guda 16 a ƙasa, sama akwai guda 16, haƙori 32 kenan. Idan mutum ya ta sama zai nuna cika, sai a ce, "Ai da haƙori na 32 ya gani." Wato ba za a masa wani wayo ba kenan. To duk ɗaya dai yana da raƙumi 5.
رواه أبو داود والنسائي.
Al-Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka rawaito wannan.
وفي كتاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل اليمن.
A cikin hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutanen Yaman kuma,
من اعتبط مؤمنا عن بينة فإنه قود.
Duk wanda ya kashe wani mumini da hujja tabbatacciya, gashi an kama shi, tabbas shi ya kashe shi, to wannan hukunci ne tabbatacce a kansa.
إلا أن يرضى أولياء المقتول.
To sai dai fa idan waliyan wannan wanda aka kashe din sun yarda, sun masa afuwa, to sai ya ba da diya. Ba maimakon a kashe shi, to sai ya biya diya. Shi ne raƙumi 100.
وإن في النفس الدية 100 من الإبل.
Kuma haƙiƙa rai na mutum, in wanda ya kashe rai, to yana da raƙumi 100.
وفي الأنف إذا أوقف شقه الدية.
Haka nan hanci, sanda aka yanke shi gaba ɗaya, aka yanke shi, aka reɗe shi baki ɗaya, shi ma diya ce cikakkiya. Raƙumi 10 kenan.
وفي اللسان الدية.
Haka harshe, sanda aka datse mutum, aka yanke mutum harshe, shi ma cikakkiyar diya za a biya, raƙumi 10.
وفي الشفتين الدية.
Dambaran baki guda biyu, leɓen sama da na ƙasa, in aka yanke shi, cikakkiyar diya ce, raƙuma 10.
وفي البيضتين الدية.
‘Yan marena na mutum guda biyu, marena, aka ce marena kuma aka ce gwalake ko? Su ma idan aka yanke su guda biyu, cikakkiyar diya ce. Kowane ɗaya ina da zaman diya, wato rabin diya kenan. In ka haɗa su guda biyu, cikakkiyar diya.
في الذكر الدية.
Shi ma azzakari na namiji aka yanke shi, cikakkiyar diya, raƙuma 10 kenan.
وفي الصلب الدية.
Sulbi, wato karankarma, ƙashin baya na mutum aka karya shi, cikakkiyar diya ce.
وفي العينين الدية.
Idan yana guda biyu akwai cikakkiyar diya a kansu. An kwagule mutum ido guda biyu, to kowane ido a matsayin raƙumi 5 yake. Idan yana guda biyu, raƙuma 10. Duk waɗannan abubuwan fa a da ana yi. Duk ana yi. Misali yanzu kamar shi harshen nan, sarakunan da can zamanin jahiliya, idan wani mawaƙi ya kuskura ya zambace su, yi masa wata kalma ta zambo, to sai su ce a kamo shi. Da an kamo shi aka zo da shi gabansu, sai su samo wanzami, sai ce da yanke harshensa, sai a gutsire harshen a jefa, ce to je ka ci gaba da zagi. Haka suke. Wanda ya zama da akwai rabuwar kwanansa, ci gaba da rayuwa. Wanda kuma kwana ya ƙare, daga nan an kashe shi kenan, kuma ba wanda zai ba haƙi, magana ta wuce. A yanke harshen mawaƙi a gurin sarakunan da ba wani abu ne a gurinsu, kuma an ci bilis. Eh, suna yi. Shi ma leɓen suna yankewa. In ba za su yanke harshe masa, ka yanke, aka yanke wanda za a yanke masa harshe don kada ya waƙa, aka cire leɓe kuma mai ya ragu? Ai su labba guda biyu su suke taimakawa wajen fitar da furci, harufa. Akwai harafin da ba zai fita ba, eh, ba zai fita ba sai da taimakon labba, kamar fa, fa ɗin nan, kamar wa, irin su ma, ma ba sa fita sai da taimakon leɓe, leɓe na sama da na ƙasa. Kun san wani mamakin Ubangiji? Sai Allah ya yi wato ismul jalala. Ismul jalala shi ne yake fita ko da ba leɓe guda biyu zai fita. Allah, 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 ko ba shi fitar da zai fita. Haka kalmatul ikhlas, la ilaha illallah, ko ba harasa leɓen sama daga za ka fitar da ita. La ilaha illallah, ko ba leɓen sama daga za ta fita. Kalmatul ikhlas. To haka kuma bai da taini, shi ma suna cire shi. Shi abin da ake cewa fidiya ko fidiya da Hausa, ana yi wa mutane a da. Dabbobi ma ana yi musu, amma yanzu son zamani ya kai dabbobi ma yanzu an daina musu, amma ana yi wa mutane. Sarakunan da dai suna yi, suna yi. Akwai waɗanda ya misalin kamar an samo bayi, an ciwo bayi a wajen yaƙi, wanda haƙƙinsu kawai sun zama bayi, ko a ba su su yi bauta. To a ciki sai su zaɓi waɗanda suke son su zauna su rayu da iyalansu. Malam ya kwatanta mu yadda ake yi. Wato sai a samu kamar wani ƙarfe, kamar katangar ƙarfe, sai a saka mutum, sai a cire al'aurar tasa. Shi yana wannan kamar shi ne kamar katangar ko? To wanda ake so a masan sai a fafake ƙarfen, a yi masa huda, sai a zara. Idan marinan ake so a yanke, sai a zara su waje, shi yana bayan ƙarfen sai a yanke. Idan al'aurar ce sai a yanke, kawai sai faɗa su ne. Idan an yi wa mutum 10, to da kyar za a samu biyu su kai, takwas duk sun mutu. Ba a fiye rayuwa ba, ba a rayuwa. Duk ana yin su a da. Allah ya kama zamani, Allah ya laɗafa mutane irin wannan abubuwan, a daina yin su yanzu. To wanda aka yi masa wannan ya zama da shi da masa ya zama ɗaya. Hikimar da in suka yi wannan kuma shikenan, sai su bar, sai su dinga yawo a cikin matansu, saboda ba maza ba ne su. Duk inda mace take shiga a gidan za su shiga.
Amma fa su an cire mazakutarsu. Ana irin wannan abu. Na'am.
وفي الرجل الواحدة نصف الدية.
E, kafa ɗaya ma idan aka yanke ta, to akwai rabin diya a kanta, raƙumi 5 kenan.
وفي المأمومة ثلث الدية.
Haka ma cikin mamuma wanda muka yi magana shine rotsi, shi ma akwai sulusin diya. Aka rotsa wa mutum kai ko aka rotsa masa cinyarsa ko kasan gari na kafarsa ko na hannu, akwai sulusin diya, shine raƙumi 3.5.
وفي الجائفة ثلث الدية.
Haka nan ja'ifa, ja'ifa ita ma idan aka yi ta akwai sulusin diya, shine shi ma dai kamar mikin ne wanda za a caka mutum a shiga ya wuce nama hayatar da kashi.
نعم. وفي المنقلة 15 من الإبل.
Haka nan ciwon da aka yi shi wanda an mikanta hannun mutum, amma kuma wannan mikin zai iya matsawa ya tadda wani gurin kuma, shi ma raƙumi 5.
وفي كل إصبع من اليد والرجل 10 من الإبل.
Haka nan duk ɗan yatsa na daga hannu ko ne da kafa in aka datse shi, diyarsa shine raƙuma 10.
وفي السن خمس.
Haka nan haƙori ƙwaya ɗaya diyarsa raƙumi 5.
وفي الموضحة خمس.
Haka nan mudiya idan aka yi ta, ita ma raƙumi 5. Muliha, ina jin Hausa ma sun ɗauki wannan kaɓaci ai masa muliha. Muliha shine a karya, wato a kwaye wani nama na mutum a gano ƙashi, shine muliha. A yanki naman mutum ko a kwaye naman mutum ko da ƙashi ko da wuƙa, a kwaye nama har sai an gano ƙashi, to muliha kenan. Shi ma diyarsa raƙumi 5.
وإن الرجل يقتل بالمرأة.
Lallai in mutum ya kashe mace, shi ma za a kashe shi.
وعلى أهل الذهب 1000 دينار.
Wanda kuma suka saba ta'amuli da dinare, to dinare 1000 ne, shi ne a madadin diyar rai guda ɗaya.
رواه النسائي وصاحبه.
Al-Imamu Nasa'i da abokansa suka rawaito wannan.
وعنه قال:
Hayo an ka samu daga gare shi ya faɗa.
قضى النبي صلى الله عليه وسلم في العين العوراء السادة لمكانها إذا لبست بثلث ديتها.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci lil ainil aura'i, ga ido wadda take makauniya, ido makauniya guda ɗaya. Asadati li makaniha, wadda ta toshe gudanta. Idan da ya zama ya mutu baya gani, amma kuma ya tare ramin kwarmin idan. Ana samun hago? Ido ne gashi nan za ga idon mutum guda biyu, ɗayan ne yake gani amma ɗayan baya gani, amma dai ya toshe kwarmin idan. To idan da mutum zai je ya soke mutum wani irin wannan idon da baya gani, to sai ya ba da raƙumi 5.
وفي اليد الشلاء إذا وضعت بثلث ديتها.
Haka nan shanyayyen hannu, hannun da na mutum da ya zama hannun ya shanye, ba fa ya aiki baya motsi, sai dai mutum ya motsa shi da kansa. To da mutum zai je yanke wannan, shi ma sai ya ba da raƙumi guda 3.
وفي السن السوداء إذا نزعت بثلث ديتها.
Haka nan baƙin haƙori, shi ma idan aka cire mutum shi, to sai an ba da diyyar raƙumi guda 3. Baƙin haƙori, an gane shi? Haƙorin da ya yi baƙi. Idan ya yi baƙi a jikin mutum, to alama ce ta cewa wannan haƙorin ya mutu. Kun san duk haƙora, hikimar Ubangiji ko? Duk wani haƙori da gaisa a cikin jikin mutum, to akwai jini da yake shiga jikinsa. Inda jini yake bawa nama, yake shiga jikin nama, yana ba shi lafiya, yake kai masa wani abu na rai a cikin jikin mutum, wanda idan aka ce ga da jini baya shiga akwai matsala ko? To duk haƙoran nan da ake ganin su, kowane akwai jijiyar da take kai masa jini. Saboda haka za ga haƙorin yaro ma ai ƙaruwa yake da kaɗan kaɗan yana, idan ba jini ba shiga jikin sa yana zai ƙaru. An gani ko? To saboda haka haƙorin da ya zama lafiyayye shine za ka shi fari ƙal, amma haƙorin da ya zama ya samu matsala, jini ba ya shiga jikinsa, za ga ya baki ƙirin. To wannan haƙorin haƙori ne amma ya samu matsala.
To saboda haka ko shi aka je aka balle wa mutum, to sai an biya raƙumi uku. Idan lafiyayye ne, raƙumi biyar. Idan kuma wanda ya zama ya yi baƙi, ya mutu ne, ya lalace, ya gama aiki, in ka balle wa mutum shi sai ka biya raƙumi uku.
رواه النسائي وأبو داود.
Imamun Nasa'i da Abu Dawuda sun rawaito wannan.
وعنه نعم.
Kun ga wato yanzu ci gaban da aka samu likitoci akan aikin haƙorin. Akan samu haƙorin da musamman fiƙa, abin ba fiƙa ba, turmi. Idan ya samu matsala irin ciwon kan nan, a ciwon haƙorin nan wanda yake ba ƙaramin bala'i ba ne. Wanda ya samu wannan larurar ba fa iya bacci. Ba a iya bacci. Wani sarki ya taɓa gaya mu, Allah ya ji kansa da rahama, ya taɓa samun irin wannan larurar ciwon haƙori. Duk da asan nan bai zama sarkin ba, ciwon haƙori da ya dame shi a cikin dare. Yana cikin gida, bai san sanda ya ɓalle sakatare nan ya fita ya dinga yawo a cikin gida ya ɗora hannunsa a ka saboda musiba ba. Bai san sanda ya ɓalle ya fita, bai san ina ya tafi ba. Cikin dare, cikin dare ya dinga yawo, bai san me zai gaba da shi ba, bai san ina ya tafi ba. To yanzu an samu ci gaba, maimakon a cire haƙorin, kun san da da an yi samu sai a ce a cire. To sun gano dabara cewa sai su laluba, sai a sami jijiyar da ke kai wannan haƙorin jini, sai a maka aiki, sai a yanke ta, sai ta da kai jinin, sai haƙori zama lafiya kalau, kuma ba sai an cire maka shi ba, ba za a cire ba. Idan irin wannan abin nan cin zuman ne yayi, ya cinye zuma, ko wannan tsutsar ta cinye shi, sai a kankare, sai a gyara, sai a ƙara maka wani, sai a maka haƙorin. Kuma wannan ciwon ba za ka ji ba, saboda an yanke, baya samun jini. Saboda haka zai zauna lafiya ƙalau a jikinka, za ka yi komai da shi, kuma ba za ka yi ciwon ba. Amma an yanke masa rayuwa, jini baya shiga sa. Allah ya sa an samu wannan ci gaba.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An samu daga gare shi, shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
في المواضع خمس خمس.
A cikin duk abin da yake na mudiha, mawadih ne, mene na mudiha, muliha, inda duk mutum ya je yi fasa naman mutum aka tadda kashi, to za a ba da diya ta raƙumi biyar biyar biyar. Duk inda aka yi mudiha, ko a hannu, ko a ƙafa, ko a naman gadon baya, in dai mutum yi wa wani illar da sai da aka tadda kashi, to shi ce mudiha, to sai an ba da diya ta raƙumi biyar.
رواه الترمذي وصححه.
Al-Imamu Tirmidhi da abokansa suka ruwaito shi.
القسامة.
Mun gama maganar diya ta adrafu, za mu shiga cikin babu kuma rantsuwa. Na.
عن رافع بن خديج رضي الله عنه.
An samu daga Rafi dan Khadija, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
أن محيصة بن مسعود وعبد الله بن سهل.
Muhayyisatu dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, da Abdullahi dan Sahalu.
انطلقا قبل خيبر.
Sun tafi daura da garin Khaibaru.
وتفرقا
Tana kusa da Madina, hanyar Madina take. To sai suka kauce hanya, suka shiga cikin wata gonar dabinai.
وقتل عبد الله فاتبعه اليهود.
A nan Suna cikin tafiyan nan sai aka kashe sayyidina Abdullahi, da sahabi daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kashe shi. To da aka yi kisan nan, sai suka tuhumci Yahudawa, suka ce lallai muna zargin Yahudi ne suka kashe shi.
وجاء أخوه عبد الرحمن وابنا عمه حويصة ومحيصة.
Saboda haka ɗan uwan Abdullahi nan shine Abdurrahmani da 'ya'yan ammansa Huwayyisatu da Muhayyisatu, sai suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وتكلم عبد الرحمن في أمر أخيه وهو أصغر منه.
Abdurrahmani sai ya fara magana kan lamarin ɗan uwansa da aka kashe, kuma bayan kuma Shi ƙanin, wato shi ne mafi ƙanƙanta daga shi Abdullahi ɗin. Suna gaban Annabi alaihi salatu wasalam, sai Abdurrahman ya fara magana bayan ga yayansa, ga wansa a zaune, sai ya fara magana.
وقال صلى الله عليه وسلم: كبر الكبرى.
Kabbir, kabbirul kubra, girmama shekaru. Ya ka zo gabana, ga ka ga wanka, na san wanka ne ya girme ka, amma ba za ka bari fara magana ba, kai sai ka fara magana. Ila da bi girmama na gaba da kai, shiru, tunda ga wanka ba za ka yi magana ba sai yayi. Kun ji ta'adibi ko? Kun ji muwaddi'u? Eh, manzala yana koya biyayya, yana koya ladabi, yana koya bin na gaba. Eh.
أو قال: ليبدأ الأكبر.
Ko kuma ya ce, manzo Allah ya ce, kai shiru, wanda ya fi ku girman shekaru ya fara magana.
وتكلما في أمر صاحبهما.
To sai babban shine Abdurrahmani sai ya magana, sannan kuma ƙaninsa shi ma ya magana akan lamarin abokinsu.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Kun ga ashe mutane annasu, wato ake ci annasu sawasiyatun, ashe manzo Allah ya ladatar da mu girmama na gaba. Wanda duk girme ka to yana gaba da kai, ko da da kwana ɗaya ne, ko da kwana ɗaya ne. Hassan da Husaini ana samun tazara awa ɗaya, Husaini ya fito. To a girmame Husaini yana, Hassan yana gaba da Husaini. Ko da awa ɗaya mutum ya girme ka, akwai haƙƙin kai masa biyayya da ta'adibi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara ka ladabi da girmamawa ina cikin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama na gaba da mutunta shi. Eh.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يقسم 50 منكم على رجل منهم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ga yadda za a yi shine, ku sahabbai na mutum 50, wato ku yi rantsuwa 50 daga cikinku akan cewa wannan Bayahudan shine ya kashe, shine muku kisan kan.
فأبرئ أمتي.
Shi kuma ya ije wani rantsuwa da adadin yadda kuka dinna, shi ma yayi rantsuwa 50 kan cewa ba shine ya ba.
قالوا: أمر لم نشهده، كيف نحلف؟
Suka ce, ya Rasulullahi, abin da ba mu gani da idan mu ba, tuhuma muke fa. Ma ya rantsuwa gaban ka rantsuwa 50 akan abin da ba mu gani da idan mu ba, zargi muke yi. Muna zargin cewa Bayahudan nan shi ya kashe mana dan uwa. Saboda tun da mu gani da idan mu ba, ya Rasulullahi, ma kuma ya rantsuwa har 50.
قال: فتبرئكم يهود بأيمان 50.
Sai to shikenan, to Yahuda, su Yahuda da kuka yi musu kuka zargi haka, su zo su yi rantsuwa 50 din, su yi rantsuwa su 50 ce wallahi ba su suka kashe shi ba. Yanzu ka haka shikenan, su sun kuɓuta.
قالوا: يا رسول الله، قوم كفار.
Ka ce, ya Rasulullahi, an ce su yi rantsuwa har 50, ai sai su, ai su kafirai ne, ba san girman Allah ba. Mu ba za mu iya ba, amma su sa iya yi ba.
وولاه رسول الله صلى الله عليه وسلم من قبله.
Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, to a bar wannan magana, ni zan ba da diyarsa. Eh, sai je a cikin raƙumansa, sai sa aka ɗebo raƙumi 100 aka ba da diyarsa. Ce a bar magana, kada ku rantse, kada su rantse, ni na fanshi abu, na ɗauki lamarin. Sallallahu alaihi wasallam.
رواه الخمسة.
Bil mu'minina ra'ufur rahim. To har ma ba mu'minan ba, har ma Yahuda ma manzo Allah ra'ufur rahim ne akan su. Rahamar tasa, eh, rahamar tasa da jin kan nasa ba namu ne mu ne mu kadai ba. Allah can ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, amma kuma can cewa ya da shi, eh, wa innaka la khuluqin azimin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama ne kai ga dukkanin alamina, duk abin da ba Allah ba kai rahama ne gare shi. Alamunan nan bai Yahudi ya shiga, Kirista ya shiga, dabba ta shiga, duk abin da Allah ya halitta ya shiga cikin rahamarsa. Saboda haka nan ga bai Yahudi ya shiga cikin rahamar manzon Allah alaihi salatu wasalam, sallallahu alaihi wasallam.
رواه الخمسة والله أعلم.
Wanda ya tambaye suka ruwaita, wallahu alam. Muje.
الباب الثالث فيما يهدر
Babi na uku a cikin fiman yuhdaru, a cikin wanda ake sarayar da jininsa, abinda an yi illar gata ana gani amma kuma ba wani haƙƙi a kai, ta bi iska, haƙƙi ne amma kuma Allah ya ɗauke shi.
عن عمران بن حصين رضي الله عنه.
Allah ya ƙare da gare shi, sallallahu alaihi habibi sallallahu alaihi wasallam, an samu daga gare shi ya faɗa.
أن رجلا قض يد رجلا فنزع يده من فمه.
Yace wallahi wata ran wani mutum ya zo ya ciji wani mutum, to garin wanda aka ciza ɗin nan ya ɓamɓare bakin wannan mai cizon daga hannunsa, sai ya fita masa da
وفقدت ثنيته.
Sai ya ɓalla masa fiƙoƙinsa guda biyu. Ya zo ya cije shi, to garin ya ɓamɓare bakinsa daga cizon sai ya cire masa wato firorinsa guda biyu.
واختصموا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
So kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan haka.
وقال: يعض أحدكم أخاه كما يعض الفحل، لا دية لك.
Manzon Allah ya ce yanzu dama ashe mutum zai kama hannun dan wasa ya dinga cizo irin yadda raƙumi zai ciji mutum, mutum ma ya zo ina irin wannan cizon, tashi ka bani guri, baka da wata diya, ba abin da za a baka. Haƙorin ya an cire shi ya fita a banza.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
العجماء حقها جغار.
Dabba mikinta bilis ne. Mutumin duk da ya ga bajimin sa ya taho a guje ya yo kansa, ya ƙi kaucewa, ya ƙi yadda zai kautar da kansa, ya burma masa ƙaho, ba zai ce me sa ya biya shi diya ba. Eh, ko kaga doki ya bazama ya to, ka ƙi kaucewa, ka ƙi ka ɓuya, zai ya banke ka, to ba za a ce mai doki biya diya ba. Bilis ne.
والبئر جغار.
Rijiya ma bilis ce. Mutum ya haƙa rijiya, wani zo ya faɗa, ba za a ce a kawo mai rijiya ya zo ya biya diya ba. Kai baka gani? To.
والمعدن جغار.
Ma'adini ma bilis ne. Ma'adini shine inda ake baramu, inda ake haƙo zinariya ko azurfa. Mutum ya je kwaɗan ya samo zinariya ko azurfa, sai ya rubuto masa. Yana rubutowa, ba za a zo a ce wani ya biya diyarsa.
وفي الركاز خمس.
Su kuma rikazi, binne-binne na dukiya da mutanen jahiliya suke yi, ka sai fili ko ka sai gona, kawai ka jera nan kana noma, sai kaɗai suka samo gwalagwalai. Sana haka mutanen jahiliya sai su binne dukiyarsu don kada wani ya gada. Sun ga sun kusa mutuwa, sai su binne dukiya a ƙar. Eh, kada dan mugunta. To idan aka je kai mai gona, Allah ya sa ka samu wannan, kawai zaka fidda humusi 1/5 na abin da ake ciki, ka ba da zakarsa.
رواه الخمسة.
Marwaita biyar suka rawaito shi.
وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yadda, shi kuma ya samo daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
لو أن امرأ اطلع عليك بغير إذن فأخذته بحصاة.
Inda wani zai zo ya dinga je ya bi diddiginka, ya dinga ya maka wato bin diddigi, yana kallo ka ta yadda kai baka ganin, sai ka gane, sai ka samu danko, sai ka harbe shi.
ففقدت عينه.
Sai ka cire masa, ka kashe masa ido, ruwan ido. Shi kowa
لم يكن عليك جناح.
Shi ma bilis ne, bilis ne. Eh, an yi wani shakiyin yaro a unguwanmu, shi kuma aikinsa ya dinga bin rariyar mutane yana lalleƙawa. Haka yake, ya dinga bin rariyar mutane, ya leƙa wannan rariyar, ya leƙa wannan rariyar, haka yake. To ran da Allah ya tashi kama shi, sai ya je wata rariya, gidan akwai mai jego, an cika kwatanniya da ruwan zafi. Ya aka yi, aka yi, ya sa idan sai yana leƙa rariyar nan, sai aka watsa ruwan zafin nan, sai ihu, sai a ce a idansa ta ƙone masa ido.
Kaga wannan an ci bilis. Duk wanda ya zo yana ma tajassusi, ya makale yana leƙen asirinka, in ka samu dama kana da ɗan danƙo, ka harbe, ka kai harbi, balle masa ido ko haƙori, to ya ka ci bilis.
وفي رواية: ولا قود ولا دية.
A wata riwaya, ba diya ba hukunci.
رواه الشيخان والنسائي.
Wannan duk dabarun alƙalai ne fa. Yau makaranta ta alƙalai ce. Inda alƙalai su zo su ta kwasa, gashi suna ta a cikin ruwan sanyi. Na'am.
وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wata ran wani mutum ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وقال: يا رسول الله، أرأيت إن جاء رجل يريد أخذ مالي؟
Ya ce, ya Rasulullahi, yaya zan yi? Wani mutum kawai sai ya zo yana so ya ƙwace min dukiya.
قال: فلا تعطه.
Manzo Allah ya ce, karka bashi, riƙe dukiyarka, karka bashi.
قال: أرأيت إن قاتلني؟
Ya ce, ya Rasulullahi, idan ya fara yaƙa ta fa, izare mun makami, ino da cewa ko in bashi dukiyar nan ko ya kashe ni, ya zan yi?
قال: قاتله.
Manzo Allah ya ce, kai ma yaƙe shi. Da ya zo zai yaƙe, kai ma ka yaƙe shi.
قال: أرأيت إن قتلني؟
Ya Rasulullahi, to in ya kashe ni fa?
قال: فأنت شهيد.
To ka zama shahada, ka samu shahada. Ran lahira Allah zai tashe ka a cikin shuhada'u wanda aka kashe su don Allah. Abin da yake ba shuhada'u shi zai baka.
قال: أرأيت إن قتلته؟
Ce Rasulullahi, to in kuma na kashe shi fa?
قال: هو في النار.
Illa shi wutar jahannam, kuma kai ka kashe bilis, ba abin da Allah zai maka. To haka hukunci yake. Duk wanda ya ta samma zai ƙwace dukiyarka, ka zo ka yaƙi da shi, in ka kashe shi ka kashe bilis, in ya kashe ka ka samu shahada. Wanda ya tasan ma zai keta mutuncin iyalinka, matanka, ya tasan maka, in ka kashe shi ka kashe bilis, in ya kashe ka ka samu shahada. Eh? Haka abin yake. Eh.
رواه مسلم في الإيمان، والله تعالى أعلى وأعلم.
Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin babin imani. Eh, wallahu ta'ala a'la wa alam. Allah shine maɗaukaki kuma shine masani. Alhamdulillah.